A wannan saƙo kenan na 12 a cikin 100 da zan yi zuwa ga siyasar jihar Kaduna ga Malam Uba Sani. Muna kira ga dukkanin mutanen jihar Kaduna, idan zaɓe ya taso 2027, kar ku zaɓi Uba Sani. Domin mun tabbata cewa daga yau kusan shekara 2 za a tunkara ta uku, ba mu ga wani abu da ya tsinana mana wanda zai amfani al'umman jihar Kaduna ba. A lokacin da mutanen jihar Kaduna suke buƙatar ruwa, babu ruwa, babu famfo, hatta rijiyoyi, musamman ka je unguwanni, musamman Tudun Wada, za ka samu babu wata rijiya da ake samun ruwa, ruwa ya ƙafe. Amma haka sauran unguwanni a jihar Kaduna ana buƙatar ruwa, ana buƙatar wuta. Gashi lokacin zafi ake, mutane suna kwana cikin matsanancin zafi, waɗansu rashin lafiya na kama su, kwarala da sanƙarau. A lokacin da mutanen jihar Kaduna suke buƙatar a samar da ruwan sha mai tsafta, a samar da wutar lantarki domin a samu kwana a cikin AC da fanka da kuma haske, sai gashi a lokacin wai gwamnan jihar Kaduna ya ware zunzurutun kuɗinmu na Kaduna ya je ya siyo ma sarakunan gargajiya wai motoci, sarakunan gargajiya. Waɗannan motoci da na gani an yi posting a shafin shi gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, wallahi al'azimu kowace ɗaya wannan motan aƙalla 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 za ta kai naira miliyan 50 kowace ɗaya. Ko ban motoci ne ina ganin za su kai kusan 200 ko fiye da haka. Kaga waɗannan kuɗaɗe da aka cire aka je aka siyo ma sarakunan gargajiya motoci, da warewa aka yi aka inganta a ainihin kowace unguwa a je a yi bohol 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 bohol, da an samu sauƙi. Da warewa aka yi kowace unguwa da ake da matsalan wuta a samar da taransifoma, amma ya kama ya zamanta cewa a ainihin saro sololi a sadaukar da su ko kuma a saryar da su ga al'umma ta yadda za su sara, a samu raguwar rashin lafiya da ke kama mutane da kwalara. To da hakan shine abu mafi dacewa. Amma sai gashi domin shi burin shi gwamnan jihar Kaduna ya faranta ma sarakunan gargajiya, domin in zaɓe ya zo ya kama su a hannu, su za su tsaya mai tsayin daka ainihin a zaɓe shi. To wallahi muna so ka sani ya kai gwamnan jihar Kaduna, da dukkan girmamawa, wallahi talakawa yanzu hankalinsu ya waye. Babu wani sarkin gargajiya da zai zo ya ba su umarni su bi. Hatta waɗansu daga cikin malamai waɗanda suke fakewa da malinta suke zuwa su hanso haƙƙin talakawa su cinye daga su sai iyalansu. Idan ainihin almajirai ya fara wayewa, babu wani malami da zai zo ya ce ku zaɓi wani, su bi shi ido rufe a makance su zaɓe shi. Domin inna haza Allah Tabaraka wa ta'ala, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halal a bayyane take, haram ma a bayyane take. Saboda haka muna kira ga dukkanin al'umman jihar Kaduna, lallai in zaɓe ya zo, wallahi Uba Sani ba abin da ya tsinana mana. Akwai hanyoyi da aka fara wanda yanzu jar ƙasa yana bulbula mutane, musamman hanyar nan ta ainihin Kabala West zuwa Nariya. Kullum ƙasa na ta tashi, asuba na ta kama mutane. Irin waɗannan hanyoyi ya kamata a ce Sanata Uba Sani ya zo ya ƙara. Akwai hanyoyi da aka fara na hanyar na ainihin wanda ya fito daga NDA zai shiga cikin hayin ɗan Mani. Duk ga ayyuka nan wanda ya kamata a ce an ƙarasa, amma an je ana siyan ma sarakunan gargajiya saboda ana neman ɗaurin gindin su in zaɓe ya zo a ainihin su tallafa a samu zarcewa da ainihin wannan mulki. To saboda haka muna kira ga 'yan Kaduna kakaf ga kewaye, lallai ilalla in wannan zaɓe ya zo, wallahi tallahi ku tsaya kuma kanku alam na shara, kada ku zaɓe Sanata Uba Sani, domin a haƙiƙanin gaskiya mu ba mu ga abin da ya kawo mana na ci gaba wanda zai ja har mu ba da dama cewa a zaɓe shi ba. Kamar yadda muka faɗa da dukkan girmamawa, ba adawa ba ce ta ƙiyayya, adawa ce ta gyara kayanka. Duk wanda ya sani yau kusan shekara 4 ni Mai Ɓarota ina yaƙin gangamin zaɓe ƙasa da ƙasa, ƙasa da sama akan a zaɓi Uba Sani da ayyuka da yake gabatarwa, da ayyuka da yake ƙoƙarin gabatarwa. Muna ta ba al'umma haƙuri, mun samu ƙorafi daga ɓangare da dama daban-daban akan al'umma. Kun ce mu yi wannan bawan Allah mun yi shi, sannan goma mu ga komai ba, sai dai mu fito mu ba su haƙuri kamar yadda muka ba su dama su zaɓa wannan gwamna ta jihar Kaduna. To saboda haka kuma yanzu mun fito mun zo mun ce kar a zaɓe shi, wallahi ba mu yi laifi ba. Saboda haka lallai ilalla muna buƙatan Allah ya kawo mana ɗauki, kuma wannan mulki na Uba Sani in bai gyarawa ne Allah ya sa ya gyara, in ba mai gyara ba ne Allah mun roƙe ka mai tawassali da annabinka, Allah ka rusa wannan mulki, ka ɗauki mulkin ka ba wanda ya fi dacewa gare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.